Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Kamar da yadda aka sani, a cikin 'yan kwanakin nan wata fitina ta kunno kai na masu ƙwacen wayoyin mutane, wanda dama akwai su, sai yanzu ne ta ƙara dawowa, inda har ta kai ga yanzu ba ma wayar kawai suke ƙwacewa ba, har kisa suke yi. Mutane da dama suna ta kawo wa jami'an tsaro ƙorafi akan irin abubuwan da suke faruwa a cikin unguwanni na daga jihohin da suka haɗa da Kano, Katsina, Kaduna, inda wannan su ne jerin jihohin da wannan bala'i ya addabi mutane da wasu sauran jihohin. Tun daga bayan ƙaramar sallah zuwa yanzu an samu jerin matasa guda kusan bakwai wanda aka hallaka a jihar Kano kawai, bayan waɗanda aka yanke wa hannuwa a wasu jihohin ta hanyar masu ƙwacen waya. Wannan dai ba ƙaramin abin takaici ba ne, kasancewar akwai hukuma a dukkan jihohin nan da wannan bala'i ya addabi mutane, amma har yanzu babu wani mataki a bayyane da hukumomi suka ɗauka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Waɗannan hotuna na bayan Allah da kuka gana sa wanda duk an kashe su, kar ku zata wai hatsarin mota suka yi, duk masu ƙwacen waya ne suka kashe su. Kaf ɗin waɗannan masu ƙwacen waya ne suka kashe su a nan jihar Kano. Hukumar 'yan sanda, ku tsaya ku ɗau tsatsauran mataki akan masu satar wayan nan. Abin ya ta'azzara, abin ya kai inda ku ba kwa zato. Wani abun kuna sani yana zuwar muku kunne, wallahi wani abun ba kwa sanin abin da yake faruwa. A cikin jihar Kano fa yanzu akwai unguwoyin da in ka je aka kira ka a waya, wallahi baka isa ka ɗaga wayar ka ba. In ka kuskura ka ɗaga wayar ka, to ta zama ba taka ba. Ta zama ba taka ba. A ƙwaci waya a kashe mutum, la ilaha alamin, in dai ba so kuke mu fara yawo da makamai a jikinmu ba, to ya kamata ku ɗau tsatsauran mataki akan masu ƙwacen wayan nan. Da akwai gidajen mari da ake kai yara a ladabtar da su. Kuka zo kuka ce human right wane ne kaza kaza, aka shiga aka fita, duk aka soke waɗannan gidajen mari, yanzu babu su a cikin Kano. Yanzu ga yaran duk sun fito cikin gari sun addabi mutane. Ai kamata ya gwamnati in ta tushe wata ɓarna, to ta sanya za a yi kuma ta fito da wani salo wanda za a yi maganin ɓarna. Tunda duk wanda aka kai shi gidan mari galibi marasa ji ne. Duk da tsarin gidan marin akwai gyare-gyare, tunda gargajiya ce tsagwaro a ciki, to kamata ya ku gyara. Ku yi gwamnati ta shiga ciki ta ce ga tsare-tsaren da za a yi.
To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan.